Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, ina yi muku fatan alkhairi, kuma duk amincin Allah ya kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya, mabiya wannan channel Aminu Matasa TV. Ƙasashen AES, Niger, Mali, Burkina Faso, kamar yadda suka gudanar da ƙungiyarsu ta Confederation, wadda nan gaba kaɗan insha Allahu Allah ya yarda za a yi taro a kanta domin a ci gaba da shirye-shiryen ƙaddamar da sabon kuɗi na ƙasashen AES. Daga baya-bayan nan mai girma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi jawabi a wajen wani taro da aka yi ƙasar Kenya, inda ya yi wata magana wadda yake kira ga sauran ƙasashe na yankin Afirka ta Yamma, musamman waɗanda suke cikin ƙungiyar CEDEAO, da su yi ƙoƙari su yi rejoindre a cikin sabuwar ƙungiya da aka kafa AES. To wannan dai sai mu ce alhamdulillahi, masha Allahu. Ƙasashe waɗanda suke da muradi, suke da buƙatar su shigo cikin wannan ƙungiya, kamar yadda kowa ya san su dai ƙarara, ƙasar Chadi da ƙasar Togo, da baya-bayan nan ake samun labarin wata ƙasa ta fito ita ma ta bayyana matsayarta, tana so ta shiga cikin wannan ƙungiya ta AES, ƙasa Cape Verde. Na san wasu sun san Cape Verde. To Cape Verde ma dai ta bayyana sha'awarta domin shiga cikin wannan ƙungiya ta AES. Wannan ƙungiya ta AES, lalle mutane su san cewa babban maƙasudin abin da ta sama gabanta shine samun ‘yanci, cikakken ‘yanci, musamman ma ɓangaren samar da kuɗi, waɗanda su kuɗi su ne ginshiƙin kowane tattalin arziki a kowane fanni. Kenan babban maƙasudin jaddada wannan ƙungiya ta AES har aka zo matakin Confederation, to fa shiri ne na yiwuwar amfani da kuɗi na bai ɗaya, wanda insha Allahu Allah ya so ya yarda kuɗin sefa za su barin aiki nan da wasu lokuta, nan da wani lokaci in Allah Ubangiji ya so ya yarda. Don haka ƙasashen da suke sha'awa a koda wane lokaci su shigo cikin AES. AES dai amfaninta ga ƙasa, na farko dai ƙasarku za ku samu cikakken ‘yancinku, za ku raba gari da ƙasashen yamma waɗanda ba su da buƙatar su ga kun ci gaba. Za ku samu cikakken ‘yancinku ta ɓangaren economic naku, za ku samu ci gaba ta ɓangaren samar da kuɗi naku na kanku ba na wasu ba, ma'ana kuɗi na bai ɗaya, ku huta da kuɗin mulkin mallaka da ake yi muku. Mafi yawanci waɗannan ƙasashe da suka bayyana sha'awarsu a kan wannan, kowa ya san cewa kuɗin da suke amfani da su kuɗin sefa ne suke amfani da su. Kenan ta wannan fanni ya kamata a ce ƙungiyar AES ko kuma Confederation sun samar da tsari nasu domin sauran ƙasashe su ma su shigo cikin wannan, su samar ma kansu ‘yanci ko da ta ɓangaren tattalin arziki ne da sauran abubuwa na ci gaban ƙasa da inganta rayuwar al'ummar ƙasa a kowane fanni. Kenan AES dai za mu cewa daga mambobi guda uku, insha Allahu Allah ya yarda AES za ta komawa da mambobi guda shidda in Allah Ubangiji ya so ya yarda. Wannan lokaci ne zai ƙara tabbatar da haka, domin ayyukan da aka sama gaba, ministrori suna nan suna aikinsu a ƙasa domin tabbatar da cewa Confederation an kai matakin da samar da kuɗi na bai ɗaya. Allah Ubangiji ya ɗaukaka AES, Allah Ubangiji ya kare mu shugabanninmu na AES, Allah Ubangiji kuma ya sa duk ƙasar da take da buƙata ta shigo cikin AES ƙasa ce mai cikakken ‘yanci wadda za ta yi gwagwarmaya domin ƙwatar haƙƙin ƙasarta daga Turawan mulkin mallaka da suka yi mu mulkin mallaka.